Abubuwan da ya kawo na ci gaba da ƙoƙarin da ya a yankinmu, babu ɗan majalisa a jihar Zamfara ko Najeriya wanda muka samu koda labari da ya irin wannan ƙoƙarin. Zan ba da misalai da wasu abubuwa da ya a kwanakin nan, cewa ba mu taɓa ɗan majalisa kamar Mazawaje ba a fannin tallafa ma al'umma da kawo ci gaba daban-daban. Magana a ce bai zuwa wasu wurare da suka shahi yankunan da ke karkara, ai ba gaskiya ba ne ba. Ko wannan satin Honorable Bello Mazawaje ya yi zagaya wasu yankuna da suka fita daga cikin ƙwaryar garin Tsafe domin sabunta zumunci da ganawa da al'umma daban-daban. Ba mu tunanin akwai wata jam'iyya da wani ɗan takara zai hito a yankinmu na Tsafe ta Gabas ya yi tasiri, domin adawa gabaki ɗai wannan bawan Allah ya kashe ta gabaki ɗai ta mutu. Amma yanzu matsala babba wadda suke fuskanta akwai ita kanta matsalar jam'iyya, domin jam'iyyun da suke so su yi adawa da su jam'iyyu ne wanda suke fama da lalura da masassara, domin masu alhaki da kula da ingancin bin dokoki na tsayawa takara ko kafuwar jam'iyya, wannan jam'iyyu nasu ba su tsaida su yadda ya dace ba, sun samu wannan ƙalubale a INEC. Sannan kuma idan aka dawo aka ce wannan matsala ma an bar ta, an ɗauke ta, an aje ta gefe, mu mun tabbatar da cewa Honorable Bello Mazawaje cikin waɗanda suka hito suna ƙoƙarin su kara da shi, to ba su ma kamo hanya ba, ba su biyo hanyar da ma mutane su fahimce su ba ko su gamsu da cewa su 'yan takara ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mashkur Sa'idu Barau daga Tsafe Local Government, kuma na fito a yankin Tsafe ta Gabas.
A Malam Mashakur, a wannan ba shine karon ka na farko da kake ziyarta wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba, wanda ko a watan da ya wuce ka zo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai, musamman akan abin da shahi a ɗan majalisar ku na jiha mai wakiltar yankin Tsafe ta Gabas, kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki na jihar Zamfara, wanda a lokacin ka muna bayani dalla-dalla akan irin ayyukan ci gaba da shi wannan ɗan majalisa ya maku a wannan ƙaramar hukumar, ko in ce a wannan yanki naku na Tsafe ta Gabas. Wanda sai dai bayan ka ba wannan gida, akwai mutane da dama a shiga wannan kafa tamu wanda suka bayyana cewa abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, asali ma ba a taɓa ɗan majalisa wanda bai yi abin a zo a gani ba a tarihin yankin Zamfara, ko in ce Tsafe ta Gabas, kamar a Mazawaje ba. Yau ga haka dawo wannan gidan TV namu, za mu so mu ji, shin dama ka zo ne ka faɗi mana abin da kawai ke cikin ranka, ba ga ainihin zancen da ke faruwa a wannan yanki naku ba ne?
Alhamdulillah, kamar yadda wancan lokaci na samu zuwa wannan gidan TV mai albarka, na shaida ma duniya cewa ga irin abubuwan alheri ko na ci gaba da ɗan majalisar mu mai wakiltar yankin Tsafe ta Gabas ya kawo, Honorable Bello Mazawaje. Wannan ƙalubale da aka samu daga baya na wasu mutane da suka zo suka kushe wannan magana ko kuma ƙalubalanta wannan magana da na yi. Wannan mutane zan kira su a matsayin karnukan farauta, ba 'yan siyasa ba. Domin mutane ne waɗanda suke faɗar ra'ayinsu ko wani dalili na ƙashin kansu, ba wai abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya ba. Kamar yadda na sha shaida ma mutane, kuma na zo wannan gidan jarida na shaida cewa ba mu taɓa ɗan majalisa kamar Mazawaje ba a fannin tallafa ma al'umma da kawo ci gaba daban-daban. Wannan abu ne wanda yake buɗe, duk wanda yake wannan yankin, tun daga dattawanmu zuwa matasa zuwa mata da maza gabaki ɗaya, kowa ya san da wannan. Domin akwai abubuwa da dama da muke iya bayyana su kuma muka bayyana, waɗanda duka sun san abubuwan nan sun faru, an kawo su, an yi aikin nan, kuma tallafi ɓangarora daban-daban wannan bawan Allah ya yi. Wanda duka zantukan 'yan adawa da suke ƙalubalanta wannan magana sun yi ne bisa ga wata hujja tasu ta siyasa, kuma ƙalilan daga cikinsu, wanda har yau ba mu ji sun ba da wata gagarumar amsa ko wata kalma wadda take iya hana mu magana ba wajen cewa Sun dakatar da kalamanmu wanda muke na cewa mu taɓa ɗan majalisa kamar wannan ba. Abubuwan da muka bayyana a zahiri suke, ba ɓoye ba. Abubuwan da muka faɗi ɗan majalisar nan yayi ga su nan, duk mai ido yana gani. Sannan kuma wanda ma yake musu akan wannan, in yana gaddama abun da muka faɗi, zai je ya ɗauko hoton shi ya ce wani ya yi shi daban ba Mazawaje ba. Amma dai batun wani ya zo ya ce ba a yi ba ko ƙarya ne, magana da muka yi ba gaskiya ba ne. Don duk abin da muka faɗa abu ne wanda yake zahiri, al'umma sun gani, sun zama shaida, kuma mu mun sani. Wanda duk zai kushe wannan magana, kamar yadda na faɗi, ra'ayin shi ne kawai, wani abu ne nashi yake ji ga rayuwa, ba wai don al'umma yake wannan magana ba.
A kai tsaye sun bayyana cewa kusan tun da ya zama ɗan majalisa bai taɓa taka ƙafa ya je a ɗaya daga cikin mazaɓunsa ba da ke yankin Tsafe ta Gabas domin jajanta masu ko kuma idan wani abu ya faru ba. Haka zalika babu wani aikin kirki da ya sanadiyya an haka waɗannan al'umma ba. Menene gaskiya wannan kalamai?
Wannan magana ce ta adawa, domin duk wanda yake jagorancin al'umma, kamar yadda duka al'ummar jihar Zamfara da arewacin Najeriya mun san yanayin da ake ciki na fama da matsaloli na tsaro a wasu yankuna. Wannan dalili ne mai ƙarfin gaske wanda yake iya hana wani shugaba tashi ya je wani lungu wanda bai kamata ya je ba idan yana da mashawarta. Amma duk da haka nan, Honorable Bello Mazawaje yana iyakacin nashi ƙoƙari wajen ganin cewa abubuwan alheri da tallafi ta kowane fanni ya isa ga mutanen da yake wakilta. Sannan kuma muna da mutane waɗanda matsalar nan ta sa sun taso ga baki ɗaya sun dawo cikin garin Tsafe suna zama, wanda bai ƙasa a gwiwa ba, duk wani tallafi da gudunmawa wanda yake iya badawa ya ba su domin tallafa musu a matsayinsu na mutanen da yake wakilta. Sannan kuma magana a ce bai zuwa wasu wurare da suka shahi yankunan da ke karkara, ai ba gaskiya ba ne ba. Ko wannan satin Honorable Bello Mazawaje ya yi zagaya wasu yankuna da suka fita daga cikin ƙwaryar garin Tsafe domin sabunta zumunci da ganawa da al'umma daban-daban. Yasa wannan magana tasu suna yin ta ne kawai domin ɗan adawa duk abin da zai yi, ko in ce duk abin da za ka yi, in dai yana adawa da kai, ba in dai abin alheri ne ko na ci gaba, shi bai kawo ba.
Sun bayyana cewa ga irin ƙarhin da suke da shi a yanzu, ba wai yankin Tsafe ta Gabas ba, ko a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe babu wani ɗan siyasa da ya isa ya kayar da suwa, balantana ma a yi maganar yankin Tsafe ta Gabas.
Ai wannan magana da suke yi daidai take da ai musu dariya, domin suna fuskantar wasu matsaloli na siyasa waɗanda zan ɗan taɓa musu kaɗan daga ciki. Mu dai sanin mu ne kuma sanin su ne, sanin kowa ne. Yau ko da kowace jam'iyya zaune take lahiya a wannan yanki namu, ko in ce jihar Zamfara, to ba mu tunanin akwai wata jam'iyya da wani ɗan takara zai hito a yankin mu na Tsafe ta Gabas ya yi tasiri, domin adawa gabaki ɗai wannan bawan Allah ya kashe ta gabaki ɗai, ta mutu. Amma yanzu matsala babba wadda suke fuskanta akwai ita kanta matsalar jam'iyya, domin jam'iyyun da suke so su yi adawa da su jam'iyyu ne wanda suke fama da lalura da masassara, domin masu alhaki da kula da ingancin bin dokoki na tsayawa takara ko kafuwar jam'iyya, wannan jam'iyyu nasu ba su tsaida su yadda ya dace ba, sun samu wannan ƙalubale a INEC. Sannan kuma idan aka dawo aka ce wannan matsala ma an bar ta, an ɗauke ta, an aje ta gefe, mu mun tabbatar da cewa Honorable Bello Maza cikin waɗanda suka hito suna ƙoƙarin su kara da shi, to ba su ma kamo hanya ba, ba su biyo hanyar da ma mutane su fahimce su ba ko su gamsu da cewa su 'yan takara ne. Domin wannan bawan Allah, ban tsammanin za ka tarar da mutum 100 ya rasa mutum 95 daga ciki. Da bisa ga wannan muke ganin ai wannan kamar 'yan tawaye ne suka hito cikin wasu ƙungiyoyi suke neman su yi takara, amma ba wai 'yan siyasa ba ne ko kuma da gaske suke yi. Wannan duk shirme ne nasu irin na siyasa, wanda kuma ba za ka hana wannan ba. Akwai 'yan nanaye dama wanda suke hitowa takara. Wannan shine abin da muka fassara su.
A ganin cewa kakar zaɓe tana tafi, me za ka iya ƙara nuna ma al'umma wanda shi ɗan takararka kuma ɗan majalisar ku mai ci a yanzu, wanda ya ma al'umma, wanda zai ƙara ƙarfafa masa gwiwa na su fito su mara masa baya a zaɓen da ke tafe na shekarar 2027?
So alhamdulillahi, ga dukkanin mutum mai hankali, mai cikakken hankali, kuma yake tausayin kanshi da yankin shi da al'umma gabaki ɗaya, mu mun san da cewa in dai zai yi ma kanshi ƙiyamar laili wajen ganin yankin nan namu na Tsafe ta Gabas ya ci gaba, To baya da wani ɗan takara da wuce Honorable Bello Mazawaje. Abin da yasa na kawo wannan magana, duk lokacin da aka ce wane ne shugaba ko wane ne ɗan takara, to ka auna shi ga mizanin kanka na hankali, ka gane shi wanda yake sama me yayi kuma menene abin da yake iya yi, domin wasu suna fassara matsayi su wuce mashi gona da iri. Yau aka ce wane ɗan majalisa, ba za ka taɓa haɗa shi da ko da rep wanda ke wakiltar Tsafe Gusau ba, yana na matsayin shi ɗan majalisa. To bisa ga wannan muke ganin shi Honorable Bello Mazawaje, abubuwan da ya kawo na ci gaba da ƙoƙarin da ya a yankinmu, babu ɗan majalisa a jihar Zamfara ko Najeriya wanda muka samu ko da labari da ya irin wannan ƙoƙarin. Zan ba da misalai da wasu abubuwa da ya a kwanakin nan. Honorable Bello Mazawaje, ni ƙashin kaina na jagoranci ƙaddamar da wata sola ta ruwa wadda ta ci kuɗi over 3 million, wanda mutanen unguwar Ɗan Dirimi suka tashi suna ruwan sha a wannan unguwa suna so su gagara ko su yi rauni. Aka yanke shawarar tunkara wannan bawan Allah domin a kai mashi kuka ga halin da wannan unguwa take ciki. Bai ƙasa a gwiwa ba, tun daga hilin da za a mai da wannan sola da ta tashi wannan unguwa ko take so ta tashi, zuwa gyaran ta ga baki ɗaya, har aka tabbatar da cewa ruwan nan sun sauka ga mutane suna amfana wannan ainihin. Sannan kuma cikin wannan sati ko in ce shekaran jiya, akwai wata sola da ya ƙaddamar wadda ta ci kuɗi miliyan 1 zuwa da rabi, abin da ke da 700 a nan cikin General Hospital. Duka irin waɗannan abubuwan alkhairi, mu ba mu taɓa ganin wani wakili ɗan majalisa da muka yi a yankin mu na Tsafe ta Gabas da ya kwatanta yin irin waɗannan abubuwa ba. To bisa ga wannan, shi hankali dole mu yi amfani da shi wajen zaɓo mana shugabanni na gari. Abin da muke gani ko muke da tabbaci akan shi, wannan bawan Allah Ubangiji ne ya kawo mana shi domin jin kai gare mu. Shi ya kawo mana shi, ba wai shawara ya da mu ba, a'a, tausayin mu ne da jin kanmu da yake yi yasa ya kawo mana wannan bawan Allah domin wannan yanki namu ya samu ci gaba da abubuwan more rayuwa baki ɗaya.
A daga ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar Tsafe ta Gabas na cewa idan lokacin zaɓe ya yi, su fito ƙwansu da kwarkwata su zaɓi wannan ɗan takara naka?
Alhamdulillahi, dama ita yekuwa tuni ne. Al'umma yankin Tsafe ta Gabas a yanzu haka mun san muna da cikakken goyon baya da ƙwarin gwiwa ko gobe aka ce za a hau layin zaɓe akan wannan bawan Allah. To amma an ce yaba kyauta tukuici. Wannan kira da zan ƙara yi ga al'umma, na san insha Allahu mafi yawa na al'umma wannan yanki za su ji daɗi kuma za su ƙara samun ƙwarin gwiwa. Don haka ina kira ga al'umma baki ɗaya da ni kaina da mu ji tsoron Allah, mu tausaya ma kanmu, mu tausaya ma al'ummar da suke yankinmu da yankinmu baki ɗaya, domin gudun kauce mu wata hanya ta faɗawa ɓaraka. Domin wannan bawan Allah, mu mun san inda adawa nan take samo asali, kuma ba wai wani abu ba ne, ana yin ta ne da wata manufa ta cutarwa gare mu in mun lura. To bisa ga wannan, mu yi maka mu kiyamar laili, mu hito kwanmu da kwarkwatan mu, mu zaɓi wannan bawan Allah da gwamnatin Dauda Lawal domin su koma la'akari da abubuwan da aka kawo mana a wannan yanki namu mai albarka na Zamfara State da kuma yankin mu na Tsafe ta Gabas.